الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياه نعبد وإياه نستعين، إله الأولين والآخرين، خالق السماوات والأرضين، وأصلي وأسلم على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم مرة أخرى أيها المسلمين. Muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya da ya azurta mu da aron rayuwa, ya kuma ba mu dama da iko na kasancewa cikin bayin shi waɗanda za su bauta mishi a wannan lokaci. Muna roƙo ya azurta mu da ikhlasi, ya kuma karɓi ayyukan da za mu yi gabaki ɗaya da kuma wanda muka yi. Ya ku uwa, akwai wata ƙissa na wani abu da ya faru zamanin ɗaya daga cikin Khulafa'ur Rashidin, Sayyidina Ali. Duk da dai wasu suna nuna rashin ingancin ƙissar, amma ma'anar ma'ana ce wacce kowa ya kamata a ce ya ɗauki karantarwa da darasin da ke ciki. Wani abu ne ya faru na ban mamaki wanda Allah ya tabbatar da ikon shi, wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya nuna mana yadda yake tafiyar da al'amuran shi, ya kuma karantar da mu yadda ƙaddara take. Believers, during the time of one of the pious predecessors, one of the Khulafa Rashidin, the rightly guided successors of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, it is related it was during the time of Ali radiallahu anhu. Though some scholars are talking about the authenticity of that very incident, but the reality is the message embedded in that very narration, in that very narrative, is very powerful because Allah subhanahu wa ta'ala showed us the reality of how He does His things, specifically when it comes to the decree that He had decreed for His creations. There is a very powerful message in that very qissa, in that very narrative. And the reason why I want to start sharing this very incident is because of something that had happened in this very masjid. Something very heart touching, something that everybody here, if he hears it, I believe, would begin to think and ask, could any sane individual fall prey to that very act? Wani abu ne ya faru a masallacin nan da ya sa nake so in yi magana kan ƙissar nan. Huɗubar da na yi niyya, na yi niyya ne in yi huɗuba akan uwa da kuma muhimmancinta a addinin Musulunci. Amma kasancewar abin da ya faru, sai gaba ɗaya na canza al'amuran, na canza huɗubar da zan yi zuwa ga wannan abin. Saboda abu ne na takaici wanda duk wani mai hankali idan ya ji, gaskiya idan bai yi kuka a bayyane ba, a zuciyar shi zai yi kuka. Abu ne wanda wallahi mai hankali ba zai taɓa yi ba, mai hankali ma ba zai yi tunanin cewa za a yi abun ba. Amma sai gashi wai a cikin ɗakin Allah abin ya faru. Abu ne mai takaici, mai ban haushi, mai ban mamaki. Abu ne wanda wallahi ya tabbatar da cewa al'ummar mu har yanzu ba mu fahimci waye Allah ba. Ya ku uwa, duk da dai wasu suna nuna rashin ingancin ƙissar, amma ma'anar ma'ana ce wacce kowa ya kamata a ce ya ɗauki karantarwa da darasin da ke ciki. Sayyidina Ali wata rana yana tafiya, sai ya yada zango a wani masallaci. Ya tsaya zai yi sallah, sai ya sauka daga kan abin hawan shi, dokin. Sai ya ga wani mutum a bakin masallacin, sai ya ce mishi, "Da Allah ga doki na, ina so ka mun gadi saboda kar a sace siddin." Sayyidina Ali ya shiga cikin masallaci ya yi sallah. Ko da ya fito, sai ya tarar babu wanda ya ba wa gadin dokin shi, amma dai ga doki, sai dai kuma babu siddi akan dokin. Abin ya ba Sayyidina Ali mamaki, kuma ya fahimci cewa ba zai iya amfani da dokin nan ba, ba zai iya hawa dokin nan ba face sai ya samo siddi. Sai ce, "Bari in je kasuwa in sayi siddi." Ko da ya je kasuwa, sai abin mamaki, shagon da ya je sayan siddi sai ya tarar da siddin shi. Sai ya ce wa mutumin, "Ko za ka saida min da wannan siddin?" Ya ce, "Eh, zan saida maka, ɗazu aka saida min, ka bani dirhami 10." Sayyidina Ali ya cire kuɗi ya bashi, sai ya ce, "Amma nawa aka sayar maka da wannan siddin?"
Sai ce, "An sayar min da siddin nan a dirhami 5 ne." Sayyidina Ali abin ya bashi mamaki, ya ce, "Subhanallah, kaga ikon Allah. Niyyata da na tashi fitowa daga masallacin nan in ba wannan bawan Allah dirhami 5 kyauta sanadiyar gadi da ya min. Amma sai gashi kash, ya saci abin, ya kuma je ya sayar, kuma ya samu dirhami 5 ɗin." Ya ku uwa, wannan malamai da yawa suna amfani da shi wajen tabbatar mana da yadda ƙaddara take. Akwai ƙaddara da ake cewa mubram da kuma mu'allaq. Mubram shine yadda ƙaddarar za ta faru, yadda za ta tabbata. Mu'allaq kuma shine ta yadda abin zai faru, sabubba da abin zai bi sannan abin ya tabbata. Ƙaddara mubram, Allah ya tabbatar cewa wannan bawan Allah zai samu dirhami 5 a ranar. Sai dai ta wace hanya zai samu, ta halal ko ta haram? Ta haram. Inda ya haƙura, da ya samu wannan dirhami 5 ɗin ta hanyar halal. To amma gaggawa ya sa shi ya jama kanshi bala'i, wanda ranar gobe kiyama in dai ba Sayyidina Ali ya yafe mishi ba ne, Allah zai tuhume shi, a sanadiyar haka yana iya shiga wuta. O believers, though some scholars are talking about the authenticity of that very incident, but the reality is the message embedded in that very narration, in that very narrative, is very powerful. The incident was that Ali radiallahu anhu was on his mount and he was passing by a masjid and he decided to stop by and offer his prayer. So he saw a man standing by the door of the masjid and he said to him, "Kindly guard my mount, my horse for me," in fear that his saddle would be stolen. Ali bin Abi Talib entered the masjid. He observed his prayer with the intention of coming out to give this very person who guarded his mount for him 5 dirham. All of a sudden, he saw his mount without the saddle and he did not see the man. Ali bin Abi Talib knew that he could not ride the horse without a saddle, so he decided to go to the market and purchase a new saddle. To his utter amazement, when he entered the shop to purchase a saddle, then he saw his saddle. He said, "Please, I want this." The man said, "I can sell it for you, but you have to give me 10 dirham." Ali bin Abi Talib, without haggling with him, he gave him the 10 dirham. And he asked, "Where did you get this? And how much did you pay for it?" He said, "A man just came and he sold it for 5 dirham to me." He said, "Subhanallah." Ali said, "Subhanallah. My intention was to give him 5 dirham. But the reality is he was hasty. He wasn't patient enough. He decided to acquire the 5 dirham in a haram way." This is how Allah does his things. The scholars usually give this example to explain taqdeer mubram and taqdeer mu'allaq, so that we would understand. Taqdeer mubram is the actuality of the occurrence of what Allah had decreed. That is irada kauniya. What Allah had decreed would definitely happen. So the taqdeer mubram was that this very person is going to earn 5 dirham that very day. Taqdeer mu'allaq is the sabab, how he is going to earn that very wealth. Could it be halal or haram? That's the choice that Allah gives for his servant. Now this man decided to steal and earn the 5 dirham. So Allah had decreed that he would get 5 dirham, but he chose the haram way. A way in which Allah would punish him on the Day of Judgment so long Ali had not forgiven him. Now, what was the incident that happened in this masjid? A lot of us are aware that we've been making announcement. Announcement had been made several times that we need solar panels for our inverter so that we'd be able to have constant electricity in the masjid, so that we'd be able to benefit and enjoy the fans, perhaps the AC, the lightning of the masjid, our electric appliances to perfectly work without any haggle, without any problem. So that was our cause, that was our aim. We were making announcement to earn and purchase those things. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Instead of getting the money for it, the inverter itself was stolen. La ilaha illallah. The house of Allah, O believers.
A ɗakin Allah, ya ku uwa, a zo a yi sata. Kwana da yawa ana ta shela cewa a tara abin da za a tara domin mu sayi solar panels, saboda inverter mu yi aiki, saboda ya kasance fankokinmu suna aiki ba tare da sun tsaya ba ko da an ɗauke wuta. Wutanmu ya kasance yana haskaka masallacinmu. Public address system namu kada ya tsaya. Muna ta shela, ya ‘yan uwa, a taimaka domin mu sayi solar panel, sai ga wani wanda zan iya ce baya da rabo ya zo ya sace inverter ita kanta gaba ɗaya, ya bar mu da tsaffin batira. Ya ku ‘yan uwa, yanzu ɗan adam wanda yake ikirarin shi musulmi shine zai shigo ɗakin Allah ya yi sata? Muna samun labari wasu masallatai akan shiga a sace ƙur'anai, duk da mun san boka yake sa a yi haka wasu lokutan domin su yi amfani da ƙur'anin wai da mutane suka fi karantawa. Wani lokaci ka ji an ce an shiga masallaci an sace fankokin masallaci. Akwai masallacin da aka ban labari ƙur'anai aka sa aka taka aka kwance fankan masallacin. Ya ku yan uwa, muna jin labari yau sai gashi a masallacinmu. Wani abin takaici ne, ya ku yan uwa. Wallahi, it's saddening. It's very sad. It's pathetic. It's annoying that in this masjid we have people all around the masjid. In front of us the wall, behind it is water. Behind us is a hospital. Beside us is the school, and outside are shops. How is it that someone comes into the masjid and steal the inverter and goes out without even detected? How is that going to happen? What is wrong with us? What is wrong with us, O believers? Have we gone to this very extent that our sins are not limited to us ourselves, between us and Allah? We even have to come to His house to steal the properties of Allah subhanahu wa ta'ala. What are you going to tell Allah on the Day of Judgment? The person who did this, I guarantee you, even if today the Prophet sallallahu alaihi wasallam is to come back, perhaps that person is going to doubt him. Because if he has the guts to come into the mosque to steal the property of the mosque, then I guarantee you that person will definitely argue and deny the Prophet sallallahu alaihi wasallam because he doesn't believe in Qadr. He doesn't believe in the decree of Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda zai yi wannan ɗanyen aikin, mummunan aikin, ina tabbatar muku babu shakka sai dai wani ikon Allah. Inda yau manzo sallallahu alaihi wasallam zai dawo, wannan mutumin yana iya ja da shi, zai iya ƙaryata shi, tunda bai yadda da ƙaddara ba, bai yadda da ya bar abubuwa na Allah maɗaukin sarki ba, don duk abin da aka kawo masallaci na Allah ne, ɗaki ne na Allah. Kai baka taimaka ba wajen gina ɗakin Allah, amma ka taimaka wajen ruguza ɗakin Allah. Kar mu manta da hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya tabbatar mana cewa ɓarawo baya sata a halin da yake satan kuma yana mumini. Abin nufi, lokacin da wannan ɓarawon ya yi sata, inda Allah zai zare ran shi a lokacin, bai mutu a musulmi ba. Har a yanzu, in dai ba wai ya tuba ba ne, ya dawo mana da abinmu ko ya turo mana kuɗin abin da ya sayar, wallahi wallahi yana iya mummunar ƙarshe. Saboda baka taɓa cin zarafin amanar Allah kuma Allah ya barka, face sai ka tuba. Ya ku uwa, abin da takaici, gaban masallacin nan bayan ginin da aka yi katangan ruwa ne. Idan ya cire inverter ya jefa zai lalace. Bayan mu kuma asibiti ne, gefen mu nan makaranta ne, waje kuma ga shaguna, ga mutane. To ta ya aka yi wannan bawan Allah ya shigo har ya ɗauki abin nan ya fita ba tare da an gan shi ba? Ta yaya? Da daddare ya zo ya yi, mutane suna bacci? To ina masu kula da gate ɗin? Wannan ya tabbatar mana cewa ya kamata mu tashi tsaye. In dai za a shigo ɗakin Allah a saci kayan Allah, to gidanka ma bai tsira ba. Kuma abin da ya fi kyau a bashi kariya shine abin Allah mai girma ɗaukaka. Amma hankulanmu gaba ɗaya na wani waje, ba mu taimaka ba, amma mun ba da dama ɓarawo ya shigo ya mana sata. To ya ku uwa, lallai wannan amanar tana kanmu. Idan bai dawo mana da abinmu ba, idan bai turo mana kuɗin abin da ya sayar ba, ina shaida muku ba lallai ba ne ya kyakkyawan ƙarshe. Saboda ba ka taɓa kayan Allah kuma ƙarshen ka ta yi kyau har sai ka tuba.
Tubanka kuma shine ka dawo da abin da ka sace. Dan ba ka taɓa samun karɓan tuba har sai wanda ka zalunta ya yafe maka. Kuma ina tunanin a masallacin nan idan ciyaman ya yafe, vice chairman ya yafe, sauran al'ummu sun yafe? Sauran al'ummu ba lallai ba ne su yafe. Zai iya yiwuwa akwai ɗan uwanmu da ya rasu a nan, Alhaji Usman, yana kabari, watakila akwai ɗan dukiyar shi a cikin sayan inverter watakila. To za ka je kabarin shi ka tada shi ne ka ce ya yafe maka? Ranar gobe kiyama fa Allah maɗaukin sarki ce mana yawma yafirrul mar'u min akhihi, mutum zai gudu ma ɗan uwan shi, wa ummihi wa abihi, da uwar shi da uban shi duk gudun su zai yi in ya gansu, wa sahibatihi wa banihi, da matar shi da 'ya'yan shi duk gudu zai ya bar su. Shine kake tunanin waɗanda suka mutu, wanda suka ba da dukiyansu gudunmawa domin a sayi inverter, ka sace, sun mutu, kana tunanin ranar gobe kiyama su yafe maka? Idan kana ji na yau, idan kana ji na yanzu, idan kuma saƙon zai kai gare ka, ya kai ɓarawo, ka tabbatar da cewa ka dawo mana da abunmu, ka tabbatar da cewa ka turo mana kuɗin abunmu, domin ni dai ban yafe ba. In ciyaman ya yafe, vice chairman ya yafe, akwai waɗanda suka riga suka mutu, su ba lallai ba ne su yafe maka. Don haka ka dawo mana da abunmu ko ka dawo mana da kuɗin abunmu. Ya ku yan uwa, dole mu tashi tsaye. Gidanka ka sa mai gadi, ka sa CCTV, da ka ɗan ji motsi cikin dare za ka farka, ka ba da duk wani kariya da za ka iya bayarwa domin ka tabbatar ba a maka barna ba. Amma ga ɗakin Allah an zo an yi barna. To me ya kamata mu yi? Dole mu tashi tsaye. Waɗanda ke zama nan dole idanuwansu ya kasance suna kallon wa ke motsi a nan. Kai, shawara ma wani malami ya taɓa bayarwa a masallacinsu da aka musu barna. Ya ce babu yadda za a yi a idar da sallah a bar masallacin ma a buɗe, minti 15 za a bayar, duk wanda zai yi zikiri ya yi zikirin shi fita, a rufe masallacin, a sa CCTVs all around. Tunda barawo bai ji tsoron ganin Allah ba, amma zai ji tsoron ganin CCTV dan za a kama shi. Bai tunanin Allah zai kama shi ranar gobe kiyama, bai tunanin ƙasa da yake takawa za ta ba da shaida ranar gobe kiyama sanadiyar abin da ya yi, bai tunanin cewa gaban shi za su yi magana gaban Allah mai girma da ɗaukaka. O believers, we give maximum protection, security to our houses with CCTV cameras. We have security men all around us. The moment we hear a sound, we wake up to make sure everything is in order. But the house of Allah had been attacked. Things are stolen away from the house of Allah. We hear it from afar. People coming to the masajid or going to the masajid, stealing the Quran in the masajid, stealing the fans in the masajid. We hear these stories, but today it's in our own masjid. It's in our own vicinity, in our own community. Someone even has the guts to come into the mosque. Still, our security is laxed. Perhaps that's why he didn't see. They didn't see. Those around the masjid could not observe. Why? Because it's not their properties. If it is their phones someone tries to steal, whatever it is it takes for them to protect their property, they would. But how is it that they came into the house of Allah, make this very blasphemous act? Because it's a blasphemy. It's as though you don't believe in Allah. You fear the CCTVs, but you don't fear the sight of Allah subhanahu wa ta'ala. You fear the people around, but you don't fear the earth you walk on that would give testimony with regards to what you have done on it on the Day of Judgment. You fear the mouths of people, but you don't fear your limbs talking on the Day of Judgment. O thief, if you hear me now, let me give you a reminder. If the chairman forgives you, the vice chairman forgives you, there are people who had passed away in this community, and perhaps they contributed in the purchase of this very inverter that you stole. So if the chairman and the vice forgives you, do you think the ummah would forgive you? Do you think those who have passed away would forgive you? On the very day that Allah subhanahu wa ta'ala even reminds us that a father would run away from his son, a son would run away from his father, a mother running away from her child, the child running away from the mother, the wife running away from her husband, similarly the husband running away from his wife. Is it that very day that you think someone would forgive you for what you have done? So if you listen to what I am saying now, O thief, I call upon you, return our property to us. If you have sold it, Then you have to send the money to us. Perhaps ask how much we bought our inverter and send the money to us, because you may have sold it very cheap, but you have to send back our property to us, either in cash or the property itself, because I guarantee you a lot of people would not forgive you. If I have forgiven you, if the vice had forgiven you, the chairman had forgiven you, many people had forgiven you, there are those who have passed away. You cannot go to their graves and wake them up to forgive you. If you don't fear Allah, you would fear the CCTVs. And that shows that you don't understand who Allah subhanahu wa ta'ala is. That's the first call. The second call, O believers, is regarding our security measures. I was speaking with one of my scholars yesterday and informed him of what happened. He said, "You need to take serious security measures." What we have done in one of the masajid is that the moment the prayer is over, we give max 15 minutes for everybody to go out of the masjid and the vicinity of the masjid. Whoever wants to stay back has to come to the committee or the imam, identifies himself, and you'd be allowed in. Whatever happens, we know that he is the one in the masjid. Of course, during the time of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, the masjid was open. Even after him, it's open. People come in, they sleep in the masjid. But now things have changed. Like I said, we used to hear it in other places. Quran being stolen in the masjid. Yes, we know it's the voodoo priest. The soothsayers, the magicians are the ones that usually send to steal Quran from the masajid. Fan stolen from the masjid of one of the masjid, I learned that it was even the Quran that was used as an ascending thing to go up and lose the fan in the masjid. Now it's in our own community. So I think there is need for us to take serious security measures. Whoever wants to come into this mosque after prayer, then he has to identify himself. The vicinity itself, we have to take good care of it. We have to give maximum security to it. You want to use the toilet? Identify yourself. You have 2 minutes to go in and come out. When coming out, we have to search you. There should be CCTVs all around. If you don't fear Allah, you'd fear the CCTV. If you don't fear Allah, you'd fear the police station. If you don't fear Allah, you'd fear the court. The third call, O believers. How then are we going to have back our inverter if he has not sent it back? Send the money or whatever. You and I, we all want our graves to be enlightened. We all want to have coolness in our graves, and we all want to attain the highest level of Al-Jannah. Your pocket can purchase that for you. Your pocket can purchase that for you. The light of the grave, the coolness of the grave, and ascending to the highest level of Al-Jannah. You can attain that with your pocket. Estimatedly, think nothing less than 5 million would be able to restore whatever it is that we've lost, perhaps even the solar panels. So the window is open for every single one of us, even if it's 100 naira, please give. Donate for Allah's sake. If you would not leave your house in darkness, you wouldn't leave your house without fan or without AC, then why would you leave the house of Allah subhanahu wa ta'ala in that state? So if you want your grave to be enlightened, this is an opportunity for you. This is an opportunity for you to have the coolness of your grave. This is an opportunity for you to be elevated in Al-Jannah. Because Tamim ad-Dari radiallahu anhu, one of the companions of the Prophet sallallahu alayhi wasallam, initiated something during the time of the Prophet sallallahu alayhi wasallam. He was the first person to come with a lamp to the masjid of the Prophet sallallahu alayhi wasallam. And the Prophet sallallahu alayhi wasallam saw it and he said, "Who did this good thing?" They said, "It's Tamim ad-Dari." Then the Prophet sallallahu alayhi wasallam remarked what he had done. He said, "You have enlightened the house of Allah, and with this Allah is going to enlighten your hereafter." So if you want your hereafter to be enlightened, your grave and Al-Jannah, then this is an opportunity for you. Like I said, even if it's 100 naira, wallahi, give for the sake of Allah. Don't allow shaitan to whisper to you.
Don't allow shaitan to tell you that you would become poor when you give. Wallahi, I know in this masjid, there is someone, one single person, who would be able to give the entire money for the project. Yes, we would want that, we would appreciate that. But I call on every single one of us, don't allow one single person to do it. When it comes to goodness, rush. Allah says, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ. When it comes to goodness, don't allow others to raise above you, after you. The Sahaba, they came to the Prophet sallallahu alaihi wasallam. They said, ذَهَبَ أَهْلُ الدُّثُورِ بِالْأُجُورِ. O Messenger of Allah, those very people whom Allah had given wealth, they are ahead of us. Why? Because they pray in the same manner we pray. They fast just like we fast. We don't have money, but they have money. So they give charity out of what Allah had given them. So with that, they are above us. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Let me tell you a secret. Go and keep making dhikr of Allah subhanahu wa ta'ala." And they went and they started the dhikr. Those very wealthy people heard about it and they also included the dhikr. The poor people came to the Prophet sallallahu alaihi wasallam and they said, "These people had learned the secret that you taught us." The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "That is the favor of Allah. He chooses whom He gives. So if Allah gives them wealth and they have iman, so be it. That's the choice of Allah. If Allah does not give you the wealth you think you deserve, then you have other avenues. Your 100 naira can equate the 5 billion someone would give. All that it requires is your intention. All that it requires is your intention. The person who would give 5 billion might give it for show off, ostentation, riya. But you giving your 100 naira sincerely for the sake of Allah, in the sight of Allah, you are better than him. And your elevation in Al-Jannah would be higher than him. Kira na biyu da na uku, ya ku uwa, shine dole, dole sai mun ƙara tsaurara kare masallacin nan. Tunda har ɓarawo zai iya shigowa, kamar yadda na faɗa, gaba ruwa ne, baya asibiti, gefe makaranta, waje shaguna. Ɓarawo har ya samu damar da zai iya shigowa ya saci inverter ya fita ba tare da an gan shi ba. Wannan ya nuna cewa akwai matsala wajen tsaro, kuma dole sai mun tashi tsaye. A gidajenmu za mu kare duk abin da za mu kare, amma ɗakin Allah ne ba mu damu da ba. Akwai CCTVs gidanmu tun daga bakin gate, duk da akwai mai gadi, amma ɗakin Allah babu. To dole mu tashi tsaye. Sannan duk wanda zai shigo masallacin nan, ya ku yan uwa, dole su masu gadin nan su kula da shi, wane ne shi. Idan zai fita, misali in ba lokacin sallah bane kenan, wataƙila zai kama ruwa ne, ba za a hana mutane shigowa kama ruwa ba, sai in ya kai a hana su, dan za a iya kaiwa wurin da za a hana. Ya shigo ya yi abin da zai ya fita, kafin ya fita a caje shi, tunda abin ya zama haka. Wallahi ko carbi ne ka sace a masallaci sai an kai ka ƙara. Ko carbi ne ka sace, kai ba carbi ba, ka zari zare daga kafet ɗin nan aka gani a jikinka, in dai na masallaci ne, ka yi sata ne, kai ɓarawo ne. Dole sai an ƙarfafa tsaro. Na ɗaya kenan. Idan an idar da sallah, bayan minti 15 duk wani zikirin da mutum zai yi ya kamata ya gama, ya tashi ya bamu waje. A rufe masallacin. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a rufe masallaci. In sun dawo daga tafiya ma, in yamma ta yi ko dare yayi, a masallaci suke kwana. Bayan sallan asuba su shiga gidajensu. Amma yanzu yanayi ya canza, al'amura sun canza, mutane ba su da amana. Za a iya kwance fankokin nan duk a fita da su, tunda har za a sace inverter. Da an gama sallah bayan minti 15, don Allah a rufe masallaci, kowa ya fita. Duk wanda zai tsaya cikin masallaci, kai hatta haraban masallacin ya kamata a kare, tunda ɓarawo zai shigo ya mana sata. Idan za ka tsaya masallaci, a san kai wane ne, in za ka fita a caje ka kafin ka fita. Kira na uku shine wannan dama ne aka buɗe, ƙofa aka buɗe na haskaka ƙabarurrukanmu, na sanyaya ƙabarurrukanmu, sannan na ɗaga darajarmu a aljanna. Gidajenmu ba za mu bari ba haske ba, babu fanka ko ba AC saboda zafi ko kuma buƙatar haske. To ɗakin Allah ma bai kamata a ce mun bar ɗakin Allah haka ba. Mu ba da gudunmawa wajen ganin cewa mun dawo da abubuwan da aka sace, hatta solar panels ɗin, mu ba da abin da za mu bayar.
An kiyasta abin da ake bukata baya ƙasa da miliyan 5. A masallacin na akwai mutum ɗaya wanda zai iya tashi ya ce ga miliyan 5 ɗin, kuma muna bukatan hakan, ka zo ka mana. Amma dai ina kira gare ku, ina kira ga kaina, mu ba da namu gudunmawa, ko da ₦100 ne ka bayar dan Allah. Ya kamata ka faɗa a zuciyanka yanzu ba za ka fita masallacin nan ba sai ka ba da wani abu. In ma baka da shi cash ɗin, ga account numbers nan duk around, ka ɗauka ka tura, ka tabbatar ka ba da naka gudunmawa. Muna neman baya ƙasa da miliyan 5, wanda wallahi na tabbata za mu iya haɗawa a yanzu. Idan dubu ɗaya ɗaya za mu ba da masallacin nan, za mu iya haɗawa. Miliyan 5 nawa take a yanzu? Idan ka bayar dan Allah ko da ₦100 ne, daidai gwargwadon ƙarfinka. Ba a ce ka yi abin da ba za ka iya ba, ka yi abin da za ka iya, kuma ka gane cewa Allah ya san abin da za ka iya. In za ka iya ba da miliyan 10 ka ba da ₦100, Allah ya sani. Iya abin da ka bayar, abin da Allah zai baka kenan. Za ka iya ba da 10 ka ba da 100, miliyan 10 ka ba da 100, to sai Allah in ya tashi baka sakayya, sai ya baka sakayya daidai gwargwadon abin da ka bayar. Idan ka rufe ido ka ba da miliyan 10, fa ni'ima. Idan kuma naira 100n kake da, yana iya yiwuwa ka bayar da niyya ɗaya, wani ya ba da dukkan kuɗin ma, amma ya bayar don a san ya bayar ne, ka fi shi daraja a wajen Allah. Don haka ya kamata kada mu sake Juma'a face sai mun samu solar panels da inverter mai ƙarfi da batira sabbi. To gaba ɗaya har da batiran miliyan 5 ne. Wataƙila akwai mai ma inverter a nan wanda zai iya kawo mana kyauta da batiran. Ka kawo mana batira masu ƙarfi, wataƙila lithium batteries za ka kawo mana, ka kawo mana inverter mai ƙarfi, ka kawo mana solar panels, sannan gabaki ɗayan mu mu ba da abin da za mu bayar, don dukkaninmu aljanna muke nema. Kowa yana son aljanna. To in dai kana son aljanna, to wallahi ga ƙofa, saboda duk wanda ya ci moriyar abin da masallaci ta yi amfani da shi, wallahi kana da lada. Sadakatin jariya ne, yana daga cikin irin sadakokin da za su kasance sun gudana har bayan mutuwanka. Allah maɗaukin sarki ya shirye wannan ɓarawan, Allah ya sa ya iya dawo mana da abunmu, sannan Allah ya canza zuciyar shi. Waɗanda kuma suke da niyan satan, ya Allah ka tsabtace zukatansu. Ya Allah, kada ka jarabce mu, domin jarrabawa ce. Allah, kar ka jarabce mu. Sannan Allah, muna roƙonka ka kare al'ummar mu.